Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci. Karatu na 67, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada da manta, a baya mun tsaya inda wannan runduna ta mutum 5,000 ta kawo hari garin Abd, sai dai kuma Abdin ya kawar da ita cikin ƙifta ido da bismillah. Bayan nan Abdin hankalinsa bai kwanta ba ko kaɗan, babu alamun yin nasara akan fuskarsa. Saboda haka ya baza mutane mutum mutuminsa cikin gari domin dai su yi gadi kuma su yi masa bincike. Yana ji a ransa kamar akwai wani dalili da yasa aka turo wannan runduna. Saboda wannan mutum mutumi da ya baza ko ina, yana zaune yana cikin halwar izza, ya ga wani abu yana shirin faruwa na tashin hankali. Hakan ya sa ya ɓace daga inda yake kuma bayyana a gaban Gimbiya Juwaira, ya ture hannunta ya hana ta ba wannan almajiri sadaka. Juwaira ta matsa baya da sauri, hannunta akan takobi. Sai dai ganin Abdin ne ya sa ta ɗan haɗe gira cikin rashin fahimta. Kwana 4 kenan rabonsu da saɗu, ba ta taɓa tsammanin zai bayyana a gurin ba. Shi kuwa almajirin bai ce komai ba, kuma bai yi ƙoƙarin ɗaukar kuɗin daga ƙasa ba. Kurum sai ya sunkuyi da kai ya ci gaba da karatun neman sadaka kamar babu abin da ya faru. Abdin ya ƙura masa ido yana jira ya ɗago kai, sai dai ko kaɗan almajirin bai ɗago kai ba. Kai ka ce bai ga zuwan Abdin ba, ko kuma ma babu kowa a gabansa. Da muka tsaya wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Ganin yadda fuskar Abdin ta yi duhu, sai Juwaira ta ƙara kallon almajirin domin ta ga ko akwai wani abu na sharri a tattare da shi. Ta yi amfani da izza ta duba jikin mutumin, to amma babu wani abu da yake da nuni cewa wannan mutum yana ma da izza. Saboda yawan mutane da kuma ƙarancin abinci da tsadar kaya, an fara samun masu bara a cikin garin. Wannan almajiri da ke gabanta yana da larura, ƙafarsa ta hagu a shanye take. Saboda hakan ne ma Gimbiyar ta yi ƙoƙarin ba shi sadaka har ta ayar ɗaiɗai har guda 10. Ko me zai sa Abdin ya doke hannunta? Tsawon lokaci suna tsaye babu wanda ya ce uffa. Kafin Abdin ya ja hannun Juwaira su wuce gaba. Sai da suka je ƙarshen layin ya juyo ya ƙara kallon almajirin. Da yanzu almajirin bai ma ɗago kai ba, balantana ya nuna yana kallonsa. Abdin ya rintsa ido kafin ya ja Juwaira su tafi. Iyakacin daɗewar kurkukun lokacin, iyakacin yadda komai yake ƙara rikice masa. Kamar wani ne a laɓe yake ƙara rikita komai. Kafin Juwaira ta samu damar yin tambaya, sun ƙara yin kacibis da wani almajirin. Shi kuma wannan ido ɗaya ne ba shi da shi, amma duk ragowar jikinsa lafiya. Abdin ya ja Juwaira suka wuce ba tare da sun tsaya ba. Sai dai ba su yi wata tafiya mai nisa ba suka ƙara ganin wani almajirin. A wannan lokacin ita ma Juwaira sai da ta yamutse fuska. Mutanen da suke bara a garin ba su kai haka yawa ba, a jiya ma kenan. Kwana 3 da suka wuce ta yi sadaka kuma tana da ƙiyasi na adadin mutane masu buƙata ta musamman a cikin garin. Ko kaɗan ba su kai haka yawa ba. Su biyun suka tashi sama suka nufi gidan da Abdin yake zaune. Kafin su ƙarasa sun ga almajirai sun fi 50 a kan hanya. Tun Juwaira tana mamaki har ta daina. A ranta tuni ta yanke shawarar dole su fitar da sabuwar doka ta hana bara. Suka wuce falon Abdin. Mutum mutumi 30 ne suke gadin wannan gida mai hawa 3. Babu wanda aka yadda ya kusanci wannan gida sai da izinin Abdin. A cikin ɗakin a ciki Abdin yake gudanar da harkokin mulkinsa, duk kuwa da cewa ba a yi wa gidan wani tsari na musamman da zai nuna sarkin garin ne a ciki ba. Abdin duk bai damu da wannan abubuwa ba na sarauta. Babban abin da yake gabansa shi ne neman izza da kuma ƙara yawan izzarsa. Bayan sun zauna, Juwaira ta ƙura Abdin ido tana jiran bayani. Shi kuwa zama kawai yayi yana yamutse fuska. Bayan tsawon lokaci ya buɗe baki ya ce, Archbishop Almajiri. Juwaira ta haɗe gira. Wannan ne lokaci na farko da ta taɓa jin wannan suna. Waye kuma Archbishop Almajiri?
Shin yana da alaƙa da wannan tarin almajirai da suka gani a cikin gari? Kwanaki kaɗan da suka wuce, Abdin ya kashe ɗan aiken da malaman addini suka turo masa. To amma kafin ya yi kisan ya tabbatar da cewa mutumin bai tura saƙo ba. Kuma ko da ma ya tura, tabbas zai ɗauki lokaci kafin Archbishop ya bayyana. Ko babu komai, Archbishop shi ne ƙololuwar izza da ke ƙarƙashin shugabannin addinin. Kuma kamar yadda suka yi masa shaida, shi ma Abdin ya yi musu. Duk inda ya gansu zai gane su ko da kuwa sun canza kama. Da a ce ɗaya daga cikin Archbishop ɗin ya shigo garin, da Abdin zai gane, domin kuwa zai ji a cikin yanayin izzarsa. Sai dai kuma duk da haka, irin wannan fasahar wacce ya gani tabbas ta Archbishop Almajiri ce. Me yake faruwa? Akwai Archbishop guda biyar. Ɗaya daga cikinsu shi ne Archbishop Almajiri. Yana bautar da mutane ta hanyar sadaka. Duk wanda ya karɓi sadaka a hannunsa yana zama mabiyinsa. Haka kuma duk wanda ya karɓi sadaka a hannun mabiyinsa shi ma yana zama mabiyinsa. Haka duk wanda ya ba shi sadaka. Duk cikin mabiyan addinai babu wanda ya kai Archbishop Almajiri yawan mabiya. A matsayinka na mabiyi za ka iya samun ƙarin ƙarfin izza sama da misali. To amma kai ma sai ka ba da sadaka wani ɓangare na jikinka. Ina kyautata zaton almajiran da muka gani a hanya suna neman sadaka mabiyan Archbishop Almajiri ne. Juwaira ta buɗe baki. Duk wani bayani akan addinai sabo ne a gurinta. A wannan nahiya baki ɗaya ba su da ma'abota addini, saboda haka dai bata san su ba. Amma dai abin da ta sani shi ne har yanzu fa ba su gama da Yunusu da Munik ba. Ko kaɗan ba za su iya da wannan mutum mai suna Archbishop Almajiri ba. To amma kuma ba na jin yanayin izzarsa. Na yi masa shaida, shi ma kuma ya yi min. Da a ce yana kusa da zan ji shi. Abdin ya yi shiru cikin tunani. Bayan ɗan lokaci ya numfasa ya ce, akwai yiwuwar duk wannan aikin Yunusu ne. Yunus yana da alaƙa da ma'abota addini ne? In ji Juwaira cikin rashin fahimta. Ban sani ba ko akwai wata alaƙa, to amma dai ina kyautata zaton shi ne yake sanar da su inda nake. Abdin ya samu nutsuwa cewa Yunus yana da sa hannu a yanzu a cikin wannan al'amari na zuwan ma'abota addini. Irin kewaye da Abdin ya yi kafin ma ya zo daular Biyakis da ma wannan nahiya baki ɗaya, ba fa biyar da za a ce har sun gano shi cikin sauƙi haka. Musamman duba ga irin can nisan wajen da ya baro su. Kuma hakan ma ba ma abin mamaki ba ne tunda dai ɗan uwan nasa kawai so yake yi ya kashe shi ta ma kowace hanya ce. Saɓanin Munik wacce take neman fasaharsa kuma take ba ta so ya mutu a halin yanzu, har sai lokacin da ta mallaki fasahar. Wataƙila Yunus yana ganin ba zai iya sarrafa Munik ba, saboda haka ya gayyato Archbishop Almajiri. Abdin ya dariya mai ɗaci. Amfanin rundunar Kwamanda Ela shi ne su ba wa Archbishop Almajiri dama ya shigo garin ba tare da Abdin ya kula ba, sannan kuma su saka Abdin ya bayyana kansa. Sai dai kuma dai duk da haka akwai wani abin da Abdin bai fahimta ba. Idan Archbishop Almajiri da Abdin ya sani, da tuni daga bayyanarsa zuwa yanzu ya kawo masa hari kai tsaye. Domin da iya sanin Abdin, Archbishop Almajiri baya jira, daga zarar ya ga abin farautarsa yake afka masa. Akwai wani abu da ya sa bai kawo wa Abdin hari ba, idan ma shi ɗin ne. Ko kuma dai shi ɗin ne amma saboda bai ji ƙanshin jikin Abdin ba, ya sa yake kokwanto kuma ya dakata da kawo Abdin hari. A halin yanzu ƙanshin jikin Abdin yana tare da Juwaira. Sai dai kuma Archbishop ɗin ya riga ya san cewa Abdin namiji ne ba mace ba. Saboda haka zai iya shiga ruɗani ya kasa gane waye Abdin ɗin na gaskiya tsakanin Abdin da kuma Juwaira. Musamman tun da ba da wannan fuskar suka san Abdin ba. Yana cikin tunani ya ji muryar Sarki Kilot daga waje. Sarkin ya shigo da gudu yana haki. Ranka ya daɗe. Runduna ta sama da mutum 100,000 sun fito daga Biyakis.
Za su ƙaraso nan cikin ƙasa da kwana 25. Abdin ya ji wani ciwon kai mai raɗaɗi ya daki kansa. Idan akwai abubuwa da yawa da ke faruwa a wannan lokaci, ga dukkan alamu Yunusu da Munik ba fa za su bari ya gama shiryawa ba, saboda haka suke motsawa ta kowane ɓangare. Kilod, Juwaira, ku yi shirin yaƙi. Duk wanda kuka ga yana bara a cikin garin nan ku ɗaure shi. Daga yau na haramta bara a cikin garin nan. Duk wanda ya yi taurin kai ku kashe shi. Sarki Kilod ya fahimci shirin yaƙi da Abdin ya ba da umarni, amma tabbas bai fahimci dalilin kashe wannan almajirai ba. Ya ɗan tsaya ya jira ko Abdin zai yi masa bayani, amma hakan bata samu ba. Dole ya risina ya juya. Juwaira ta kalli Abdin da fuska cike da damuwa. Wa za mu fara fuskanta? Tana magana da murya ƙasa-ƙasa. Abdin ya yi dariya ya ce, dukkansu a tare za su zo. Ina da yaƙinin da Yunus da Archbishop Almajiri da Monique da Biyakis duk abu ɗaya ne. Archbishop Almajiri da sauran 'yan uwansa guda huɗu sun fi ƙarfin Yunus ya juya su. Idan suka haɗu, za su iya kashe ma'aboci izza matakin da Binasanti, ba ma wani tsagin ruhin Yunus ba. A halin yanzu da Yunus yake amfani da tsagin ruhinsa, tabbas bai ma ishe su kallo ba, balle ma su karɓi umarni daga wurinsa. Saboda haka, Yunus ba zai yarda su zo ba dukkansu. Tun yana yaro, Yunus mutum ne wanda yake son ya ga yana juya komai kuma kowa yana ƙarƙashinsa. Babu dalilin da zai saka ya kirawo mutanen da za su fi ƙarfinsa. Amma kuma saboda wani dalili da Abdin ya kasa ganewa, fasahar sadaka ta Archbishop Almajiri ta bayyana. A ɗaya ɓangaren kuma akwai Monique da Sarki Biyakin. Duka wannan ɓangarori uku ba fa su da wani kusanci na musamman da Yunus. Abin da kawai ya haɗa su shine Abdin. Duk su ukun suna so su kashe shi. To amma Abdin ya fahimci cewa Monique ba ta so ya mutu har sai sanda ta mallaki fasahar kurkukun lokaci. Yanzu ba zai yadda ta Inusu ba zai yadda ta mallaki fasaha ba. Shi kuma Archbishop Almajiri ba ma zai yadda ya ido biyu da Abdin ya kasa kashe shi ba. A yanzu kansa a haɗe yake, to ma ba jimawa Abdin ya san za su rabu. Bai gano shirin da Yunus yake yi ba, kuma babu alamun zai gane nan kusa. Amma dole yana buƙatar ya fito da nasa shirin. A lokacin da ɗan uwansa yake motsawa, shi ma fa ya wajaba ya motsa. Ta haka ne kawai yake da damar yin nasara. Juwaira, Gimbiya ta ɗago kai ta kalle shi. Za ki iya bani aron ruhinki zuwa wani lokaci. Gimbiyar ta girgiza kai da sauri. Ko kaɗan ba za ta ƙara haɗiyar wani Airid ba. An ba ta baƙi, an ba ta ruwan ɗorawa. Yanzu kuma ba ta san wanne za a ba ta ba. Har yanzu ma ba ta san me Airid ɗin ruwan ɗorawa yake yi ba. Har gwanda baƙin an bayyana mata abin da yake yi. Abdin ya dariya mai ɗaci. Ba shi da damar yi mata cikakken bayanin shirinsa, tunda dai akwai yiwuwar Monique tana saurara. Amma kuma tabbas yana buƙatar ta. Kusan dole sai ta haka ne yake da alamun yin nasara a wannan fafatawa da take gabatowa. Ba zan cutar da ke ba. Aron ruhi abu ne wanda aka saba yi tun a farkon lokaci. Ni ɗin ba zan zamo mai rashin godiya a gare ki ba. Juwaira ta ɗan yi jim tana kallon idanunsa, kafin dai daga bisani ta girgiza kai. Ta yi masa laifi guda ɗaya, to amma tuni ta saka masa da alheri biyu. A wasu lokutan sai ta ji tana da na sanin gamuwa da wannan mutum. A wasu lokutan kuma ta ji tana farin cikin gamuwa da shi, domin dai tana ji a ranta da a ce bata gamu da shi ba, da tuni har yanzu ita ma bata san komai ba na cikin wannan abubuwa da suke faruwa na daga al'amuran manyan ma'abota izza da kuma fasahar kurkukun lokaci. Abdin ya dage ya yi ƙoƙarin shawo kanta, to amma ƙarshe Gimbiyar bata amince ba.
A ƙarshe dole ya nuna mata ya haƙura. Gimbiyar ta yi sallama da shi ta nufi ƙofa. Har ta kusa fita, ta juyo ta kalle shi suka haɗa ido. Ta ɗan tsaya tsawon daƙiƙu kafin ta fice da sauri. Shi kuwa Abdin bai motsa ba. Dogon numfashi ya ja ya kuma girgiza kai. Tsawon lokaci yana zaune kafin ya yi murmushi. Da yamma ya fita ya nemi shugaba Sani. Dattijon ya yi mamakin ganin Abdin ya zo har gidansa. Ɗaliban ikon Sani guda 5 ne kawai suke gadi a gidan. Abdin ya sa aka masa iso sannan ya jira a waje har zuwa lokacin da shugaban ya fito. Da sauri ya ƙaraso gaban Abdin ya zube a ƙasa ya yi gaisuwa. Kwamanda, a yi min afuwa, ban san kai ba ne. Abdin ya yi wa masu gadin kashedi da kada su sanar da cewa shi ne ya zo wajen shugaba. Saboda haka dai har lokacin da shugaban ya fito bai san Abdin ne yake jiransa ba. Abdin ya kaɗa hannu ya canza zance. Ya shirye-shirye? Shugaba Sani ya ja numfashi ya ce, muna da sojoji kimanin 35,000 gabaki ɗaya idan aka haɗa. Abokan faɗanmu sun fi mu yawa sau kusan 3 zuwa 4. An ce min sun haura garin Suj, za su ƙaraso cikin kwanaki 16 zuwa 17. Za mu yi amfani da doguwar katangarmu wajen tare su, mu tare su a waje mu hana su shigowa cikin garin nan. To amma har yanzu ban san ya za mu yi da samman da za su zo da su ba. Abdin bai ma yi tunanin za a samu sojoji har 35,000 cikin ƙanƙanin lokaci ba. Hakan dole yana da alaƙa da ɗaliban ikon Sani, wanda a yanzu dukkansu sun dawo cikin garin Ab da zama. Bayan wannan akwai mutum-mutumi 700 da Abdin ya tanada. 500 daga cikinsu matakin sammai ne. Su kaɗai za su iya kula da sararin saman garin su kuma hana abokan gaba su haurowa. Da taimakon Abdin, ko da rundunar abokan gabar ta kai 100,000 za su iya tare ta. Matsalar guda ita ce Munik, Yunusu, Archbishop Almajiri da kuma Sarki Biyakin. Wannan su ne manya-manyan ma'abota izza a ƙololuwar rundunar da take kawo masa hari. Abdin kuma shi kaɗai ne wanda ya kai matakin da zai iya fuskantar su a nasa ɓangaren. Har yanzu yana ji a ransa bai san ta inda zai fuskance su ba. Ina so na aiki taron daular Shuren da Ura da Dadiyan. A matsayinka na mahaifinsa, shi yasa na zo domin na ji ta bakinka. Shugaba Sani ya ɗan rintsa ido. Ya san cewa Abdin yana da ikon ya aiki taron ba tare da ya sani ba. Dole akwai wani dalilin da ya sa ya gaya masa. Kwamanda zai iya yin duk yadda yake so. Wannan tsohon ba zai yi jayayya ba. Abdin ya yi murmushi jin lafazansa. Ya ɗauko takardu guda 3 daga aljihunsa. Kowacce an yi tambarin tauraruwa an rubuta Abd a jiki. Daga ƙasa kuma akwai sunan kowace daula a jiki. Ina so ya kai wannan wasiƙa ya danƙa a hannun sarkin kowace daula. Kuma ina son ya yi hakan cikin ƙasa da wata guda. Akwai yiwuwar zai buƙaci hatimin return scroll a halin wannan tafiya tasa. Shugaba Sani ya yi ‘yar dariya. Har yanzu taskar makarantar ikon Sani gabaki ɗaya tana hannunsa, kuma shi kaɗai yake da ikon bayar da return scroll. Wannan shi ne dalilin da ya sa kwamanda ya nemi izininsa. An gama, kwamanda. Abdin ya miƙe suka yi sallama ya kuma tafi. Akwai abubuwa da dama a wannan yaƙi da ke gabatowa wanda suke buƙatar shiri, sannan kuma akwai wanda suke buƙatar sa'a. Maƙiyansa shi kaɗai suke hari, shi kaɗai suke so su ga baya. Shi kuma Yunusu kaɗai yake hari. Idan ya kawar da Yunusu, ko da ya mutu bai yi asara ba, domin kuwa dai zai koma baya ne cikin lokaci cikin sauƙi. Abokan gabarsa kuwa ba lallai su samu damar tuna abin da ya faru ba. Ya kewaye garin ya tabbatar babu wani almajiri da ke bara kafin da ya koma gida ya zauna. A cikin kwanaki masu zuwa Mafi yawan lokuta yana cikin sihirtacciyar duniyar garin Abdu ne yana farauta. Da daddare kuma yana fitowa ya shiga gari ya zana hatimi ya kuma binne laya a sassa daban-daban a garin kafin ya dawo gida ya shiga halwar izza. Nan za mu tsaya a wannan karatu, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Assalam.